To jama'a, barka da sake saduwa da ku a cikin shirin daga nan BBC London ga takaitattun labaran duniyar da kuma wasanni. Ƙungiyar Boko Haram ta hitar da wani bidiyo a matsayin shaida cewa ita ke garkuwa da ɗaruruwan ɗaliban da aka sace daga Kankara a jihar Katsina. Ana nuna fargaba game da makoma kwararen hula a yankin Darfur na Sudan mai fama da rikici, yayin da dakarun kiyaye zaman lafiya ke harama janyewa. To bari mu soma da Najeriya, inda ƙungiyar Boko Haram ta wallafa wani bidiyo da nuna shaida cewa tana riƙe da ɗalibai mazan da aka sace daga makarantarsu a ƙarshen makon jiya a Kankara a jihar Katsina. Jami'ai sun shaida wa BBC cewa yawan ɗaliban ya zarta 300. To BBC ta yanke shawarar ba za ta nuna bidiyon ba saboda yaran na cikin tashin hankali sosai. Amma Yusuf Ibrahim ya kasai ya kalli bidiyon, ga kuma rahotonsa daga Abuja.
A cikin bidiyon mai kimanin minti 6 wanda wata kafar watsa labarai ta intanet ta fara wallafa shi, an ga ɗaya daga cikin yaran yana gaba yana magana cikin harshen Turanci da kuma Hausa, yana roƙon gwamnati da cewa a daina tura jami'an tsaro da sojoji domin ƙwato su, kuma sojojin ma da aka tura a janye su, sannan a daina tura jirage da suke zuwa domin ƙoƙarin ƙwato su. Sannan kuma yaron ya nemi gwamnati wato da a soke ƙungiyar 'yan sintiri, 'yan banga kenan, da suke yaƙi da 'yan ta'adda ko kuma da masu fashin daji. Sannan a cikin bidiyon yaron ya yi kira ga ƙarfe dukkan wasu makarantu in banda makarantun Alƙur'ani. A cikin bidiyon an ga yaron a cikin damuwa, fuskarsa kuma da ƙura, sannan a bayansa akwai wasu yara suna cikin kamar su ma hali na ƙura dukkan jikinsu da kuma fuskarsu da ƙura, suna roƙo cewa suna cikin mummunan hali, gwamnati ta taimaka musu. Sannan daga gefe kuma akwai wani mutum wanda yake magana da kamar harshe shigen na Fulani, yana magana yana cewa yaran suna cikin ƙoshin lafiya. A ƙarshen bidiyon shugaban Boko Haram Abubakar Shekau ya fito yana cewa yanzu hankalinsa ya kwanta ko kuma sun buƙatar su ta biya, domin sun tabbatar da masu ganin cewa yaran nan ba hannunsu ba suke, kamar sun tabbatar musu da cewa ƙarya suke yi, yaran nan suna hannunsu.
To jama'a a sassa daban-daban na Najeriya na ta yin kira ga hukumomi na su ƙara hoɓɓasa don ganin an ceto ɗaliban sakandaren. Yau a Katsina wasu ƙungiyoyin matasan Arewa sun gudanar da zanga-zangar lumana suna neman mahukunta su ceto ɗaliban. Sun kuma koka kan galibi mummunan yanayin tsaron da ake ciki a wannan shiya ta arewacin Najeriya. To ko ba a Katsina ba, mutane na ta nuna takaicinsu kan satar ɗaliban da halin zulumin da suka shiga saboda taɓarɓarewar tsaro. Khalifa Shehu Dokaji ya zanta da wasu Kanawa.
Kamata a ce Buhari ya zo na shiru yana kallon wannan abu ba, har izarci wannan jihar tashi je garinsa, amma ya kasa zuwa wajen wannan don ya dubi me yake faruwa a wannan gari a Kankara. Saboda haka iyayen yaran nan sun shiga wani yanayi, yanda ka san za a ɗauki ɗanka haka fa za ƴaƴan wayannan mutanen suke ji a jikinsu. A ce kana shugaban ƙasa, an zagi wancan shugaban ƙasan akan ba insecurity a ƙasa, kai kuma ka zo ka kawo ana ganin amma kyakkyawan zato zaka riƙe ƙasar nan, zaka kawo security a ƙasar nan, amma ina abu ya riga ta ɓarɓare.
Shine ya kamata shugaban ƙasa Janar Buhari, ko da yake Muhammad Buhari, ya ɗauki mataki akan waɗannan yara da ake yawan ɗibar wa mutane su, saboda ya kamata ya nuna alhinin abin da ya same su na iban 'ya'yan jama'a da aka yi, saboda an taɓa yin wannan abu. Ba wai ya tsaya yana zuwa duba gidan kaji ba ne ba ko gidan wani gona, ya ɗauki action ɗin da za a fito da 'ya'yan mutane ba tare da wata lalura ba.
To a gaskiya fi sabilillahi ni ra'ayina a nan shine gaskiya akwai sakaci a harkar tsaro a wannan ƙasa tamu. Ba don komai ba a zo har cikin gari kamar Kankara. Kankara dai kowa ya sani ba ƙaramin gari ba ne a jihar Katsina. Har a waye gari a ce an tattara yara kamar awaki ko shanu har kimanin 600 ko 300 yadda ake magana a ce an tafi da su.
To za ku iya samun wasu bayanan akan ɗaliban na Kankara da ma wasu labaran a shahinmu na intanet bbc.com/hausa, wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. Akwai fargaba cewa al'amura za su ƙara taɓarɓarewa a Darfur nan da 'yan makonni. Dakarun kiyaye zaman lafiya na ƙasashe za su bar yankin na Sudan nan da ƙarshen wannan watan. Sai dai wuraren hula waɗanda da yawansu ke zaune a sansanonin gudun hijira Suna fargaba irin abin da rundunar sojan Sudan za ta aikata daga baya. Ga Ahmed Abu Abdullahi da fasarar rahoton Mike Thompson daga Darfur ɗin.
Rundunar kiyaye zaman lafiya ta ƙasashe, wadda a da ita ce mafi girma a duniya, tana shirin barin Darfur. To ko hakan na nufin an kawo ƙarshen shekaru 17 na rikici a can? Mummunan tashin hankalin ya samo asali ne a 2003, lokacin da gwamnatin Sudan ta yi hayar Larabawa makiyaya da ake kira Janjaweed masu ƙaurin suna da murƙushe bore a Darfur ɗin. Bayan ƙware-ƙwarewar yarjejeniyar kawo zaman lafiyar da aka kulla da galibin ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai, a yanzu rundunar haɗin gwiwar Majalisar Ɗinkin Duniya da Tarayyar Afirka, wato UNAMID, wadda ta je yankin a 2007, tana janyewa.
We are going now because we have been
Za mu fice yanzu saboda shekaru 3n da suka gabata mu da kanmu mun sha faɗin cewa an ɗan samu zaman lafiya.
From the end of December,
Daga ƙarshen wannan watan dukkan dakarun kiyaye zaman lafiya a Darfur ɗin za su bar wurin har abada, za su miƙa aikin kare fararen hula ga sabuwar rundunar gamin gambizar Sudan, wadda za ta ƙunshi 'yan Janjaweed da mayaƙan sa kai. Wannan matar ta ce a 'yan makonnin da suka wuce mayaƙan Janjaweed sun bindige mai gidanta da ɗaya daga cikin 'ya'yanta, kuma tana fargabar lamarin zai ƙara muni bayan janyewar dakarun kiyaye zaman lafiya na UNAMID.
Muna jin za a yi kisan ƙare dangi a nan gaba saboda har yanzu rundunar soja tana hannun Janjaweed.
Sansanin 'yan gudun hijirar Abu Shuk da ke wajen garin El Fasher har yanzu yana kunshe da mutane fiye da 80,000. Zara Abdulrahman Musa ta tsere daga gidanta a 2003, kuma har yanzu ba za ta iya komawa ba saboda tsaffin mayaƙan Janjaweed suna zaune a filinta.
Su ne ke kashe mu, su ne ke sa mu bar muhallinmu. Har yanzu ga mu nan ba za mu iya komawa mu yi noma ba.
Har ila yau akwai sansanonin gudun hijira 60 irin wannan a faɗin Darfur, inda mutane sama da miliyan 1.5 ke zaune. Ko dai suna fargabar komawa gida ko kuma ba masu da gidajen da za su koma. Ana fatan cewa a nan gaba yarjejeniyar kawo zaman lafiyar za ta taimaka.
To yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. Gwaji ya nuna cewa shugaban Faransa Emmanuel Macron yana ɗauke da ƙwayar cutar corona. Fada Elysee ta ce yana da alamun cutar kuma zai keɓe kansa tsawon kwana 7. Amma zai ci gaba da gudanar da aikinsa daga nesa. A kwanan nan Faransa ta hita daga kullen sati 6, inda a yanzu kuma aka hana yawon dare. Majalisar Ɗinkin Duniya ta sa abincin kuskus na ƙasashen arewacin Afirka a jerin al'adu na duniya. Tunisia da Algeria da Morocco da kuma Mauritania su ne suka nemi UNESCO da ta yi hakan. A sanarwar da ta bayar, hukumar ta ce wani yunkuri ne na haɗa kan jama'a da kuma al'adu. To a ɓangaren wasanni, yanzu haka Manchester United ta soma karawa da Sheffield United a gasar Premier League. A halin da ake ciki, Man U na da ci ɗaya, Sheffield United kuma na nema. Tun farko da yammacin yau kuma Aston Villa ta fafata da Burnley. To labaran da ke shigowa a halin yanzu na cewa gwamnatin jihar Katsina a Najeriya ta tabbatar da cewa an kuɓutar da ɗaliban sakandaren Kankara da aka sace ranar Juma'a da ta gabata. Sakataren gwamnatin jihar Mustapha Muhammad Inuwa shine ya tabbatar da haka ga BBC, inda ya ce yaran su 340 suna kan hanyar su ta zuwa Katsina daga Tsahe. Za mu kawo bayanai a kan wannan a shirye-shiryenmu na gaba. To za ku sami dukan waɗannan labaran a shahinmu na intanet, wato bbc.com/hausa. Za ku kuma iya tafka muhawara a dandalinmu na muhawara da musayar ra'ayi, wato BBC Hausa Facebook. Akwai kuma labarai da ɗumi su a shahinmu na Twitter @BBCHausa. Amma yanzu Aishatu Musa ke ca sai an ku daga nan BBC London.